Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana.
Tuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana ƙayatuwa da yanda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Kuma kamar yadda kuke gani, bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na gaya muku cewar kafin mu tafi wata rabin lokaci muna tare da babban bakonmu a yanzu haka za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. A yau bakon namu shine wato Alhaji Shu'aibu Adamu Alhassan, wanda yake shine shugaban wato ƙungiyar samar da ci gaba na jihar Kaduna, wanda kuma shine a ha'ila yau kuma shine state coordinator na wato Asiwaju Vanguard na dai jihar Kaduna din. Wanda yake kuma bakon namu shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka tsallake rijiya da baya a harin jirgin ƙasan Kaduna Abuja a wancan lokaci da aka yi, wanda aka saci fasinjoji aka shiga da su, wanda Allah ya tsallakar da shi. Ranka daɗe, bare baka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To alaikum salam, muna jajanta maka abin da ya faru tun wancan lokaci din ba a sake samun juna ba, ba kuma wasu abubuwa ba, tare da fatan Allah ya kiyaye su ma waɗanda suke sauran waɗanda suke hannunsu, Allah ya fito da su.
Amin ya
To amin, muna godiya. A yau gudumawa ce tattauna tamu za ta dubi ne dangane da irin wato a gudumawar da matasa suke bayarwa a lokutan yaƙin neman zaɓe, musamman ma ganin cewar a yanzu wato ana tunkaran zaɓen shekara ta 2023, wanda a 28 ga watan Septemba, wato wata mai kamawa, za a kaɗa gangan siyasa inda za a fara yaƙin neman zaɓe. Me kake kallo dangane da yadda ake amfani da matasa wajen yaƙin neman zaɓe, kuma a gefe guda ma ga ɗaliban makaranta suna gida saboda yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU?
To a'udhu billahi bi wajhil karim minash shaitanir rajim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Farko muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana don mu zo mu tattauna akan yadda za mu fuskanci zaɓen 2023 dangane da rawan da matasa za su taka.
Na'am.
To har ila yau dai kullum abin da zan ce, idan muka duba alkalima na ƙasashen duniya, idan aka haɗa ƙasashen duniya kaf, za ka iya samun kashi 62 a kowane ƙasa kusan haka, wanda akasari za ka ga matasa suke da yannan yau. To sakamakon haka kuma idan muka ɗauki ƙasanmu Najeriya, wato matasa suna da rawar da za su taka musamman a zaɓen da zai zo nan gaba. Dalilin faɗan haka shine wato akwai canji da aka samu da siyasan 2015 da 2019, wanda kuma idan muka yi la'akari da shi kusan ci gaba ne. Matasan yawanci suna ansa kira wajen su zo su shiga gwagwarmayan zaɓe, su shiga gwagwarmayan hulɗoɗi na siyasa domin a canza akalan tafiyan. To alhamdulillahi, kullum mu muna kira musamman ga matasa cewa ita ƙashin bayan al'umma a ko'ina ka je, matashi shi ake sawa a kan gaba domin shi ke da jini a jika, shi ƙwaƙwalwan shi ke tafarfasa, shi yakan shiga gaba domin ya tabbatar da cewa duk abin da zai taso ba gudu ba ja da baya sai ya kai gaci. To idan muka yi la'akari da baya-bayan nan, shi shugaban Muhammadu Buhari babu abin da za mu ce mishi akan dama da hurumi da ya ba matasa. Domin in ka duba 2018, matasa sun yi gangami sun miƙe akan cewa Ya za a yi a samu daman da matasa za su zuwa shigo a dama da su cikin siyasa? So tari da yawa ni ma ina ciki. A wannan lokaci har Allah ya ba mu sa'a aka kai gaci 31 ga watan 5, Mai kenan, 2018. Buhari ya yi doka, ya sa mata hannu na abin da ya shafi sauye-sauye da majalisa suka yadda su yi dangane da rage shekaru don a samu a shiga takarkaru. A wannan lokaci an yi ƙuri'u, majalisu na jihohi guda 36, kashi 27, wato ma'ana majalisu 27 na jihohi 36 su suka yadda cewa e, ya kamata mu kalli kundin tsarin mulki mu yi sauye-sauye. To daga cikin abin da za a sauya, rage shekaru don a ba matasa dama su shiga a dama da su yana daga cikin wannan sauye-sauyen, wanda ya kai ga majalisar ƙasa. Shi a wancan lokaci Sanata Bukola Saraki ya murna da wannan abu, ba ɓata lokaci suka rattaba ma abin hannu, aka tura mu shugaban ƙasa, shi ma ya sa hannu, ta zama doka. Aka rage shekaru cewa inda mutum zai iya tsayawa lallai sai ya kai shekara 40 da neman shugabancin ƙasar nan, aka mai da shi shekara 35. Sannan majalisu na jihohi da na tarayya aka mai da shi daga shekara 25. To sakamakon wannan an samu ci gaba. Ci gaban da aka samu, a cikin kujeru 991 na dukkan majalisun jihohi 36, an samu mambobi kusan 68 matasa ne tsakanin shekara 31 zuwa 35, wanda an kai la'akari kusan kashi 6.8 na duka waɗannan kujeru abinda matasa suka samu suka shiga kenan aka gwagwarmaya da su a majalisar jihohi. Abinda ya sa ce an ci gaba, in kai la'akari da lokacin da shugaba Buhari ya zo 2015, ba a samu matasa a cikin gwamnatin ba, sakamakon ko da ya zo sai da ya wata 6 shi kansa kafin ya naɗa ministoci. To wannan dalili ya sa sai matasa suka ga idan 2019 ta zo ba wani gogayyen da zai sa a gane cewa su ake sawa a gaba na wurin jefa ƙuri'u, na cewa a jefa ƙuri'un nan mu kasa, mu tsare, mu raka, Mu jira mu tabbatar.
mu jira mu tabbatar.
To sakamakon in har za mu yi wannan kuma a zo cikin gwamnati ba mu a ciki, ba daidai ba ne. Amma shin za mu tada jijiyan wuya ne? Ba shi ba ne. Hanya mafi sauƙi shine mu yi rubutu mu tura, mu ce ga muhimmanci tun da ƙasa ta ce duk abin da za mu yi a matsayinmu na matasa mu yi ƙoƙari mu shigo siyasan nan mu ga ya ake. To tun da an yarda haka, a bi tsari. To cikin tsarin aka yi ta rubuce-rubuce har aka kai gaci. Falillahi alhamdu, a zaɓen 2019, wato abin da zai baka mamaki da sha'awa, idan kai la'akari da kaman jihar Kwara, akwai Right Honorable Salihu, speaker ne. Idan ka je Plateau, akwai Right Honorable Abok Ayuba. Idan ka je Zamfara, akwai Right Honorable Nasiru Magarya. Idan ka je Oyo, za ka samu Right Honorable Adebo Ogundoyi. Wayannan matasa ne da suka zama speaker a 2019 a ƙasa da shekara 35. Kaga wannan wani abu ne na ci gaba wanda zai ba wasu matasa ƙaimi domin su shigo a dama da su.
Daga cikin matasan da suka yi gwagwarmaya don a tabbatar da wannan tsari na doka da aka yi sauye-sauye na raga shekaru, wanda suka amfana a ciki akwai matasa membobi ne na majalisa kusan mutum 22 wanda suke da shekarunsu daga 25 ne zuwa 30. To kaga wannan a wurin mu ci gaba ne. Shi yasa muke kira da sauran matasa, bai yiwuwa ka kalli tsagewan rariya daga waje. Idan kana so ka gane inda rariyan ta tsage, to sai ka shiga daga ciki don ka gyara. Kenan ya wajaba duka matasa su shigo cikin siyasan, su ba da kansu, su yadda cewa wannan ƙasar tamu ce, amma ya za mu canja akalan tsarin mulkin ƙasan da tattalin arzikin ƙasan? Matasa suna da ƙwarewa, musamman in ka kalli ƙasarmu Najeriya wajen kimiyya da fasaha. Wato abin da zai baka takaici, wasu ƙasashen duniya in kai la'akari za ka ga cewa su sukan yi la'akari da wani irin baiwa ne Allah ya ma wa'annan matasan, sai su ɗora su akan turba don a samu mafita da nasara. Shi yasa za ka ga ƙere-ƙere da ƙirƙiro wasu abin da za ka yi mamaki. In ka ɗauki wadda ya ƙirƙira, me sunan shi, Facebook, ya yi amfani da fasahan da Allah ya bashi, ce to me ya fi dacewa? In sada zumunci. To amma mu a ƙasar nan za ka samu matasan yawanci ga ilimin, ba don ba sa so ƙasar ta ci gaba, amma rashin dama ya ba su daman. Kake gani ake ta samun wannan 'yan Yahoo boy ɗin. Ai ba ka yin Yahoo sai kana da ilimi.
Sai kana da ilimi.
To wannan dalilin mu muke kira ga gwamnati dama a sami wato kusantaka da budawa da janyowa a jiki da nuna wa matasa cewa ku a matsayinku na ginshiƙi na ƙasa, ku zo. Shi neman al'amari na rayuwa, haƙuri na daga ciki. To shi yasa kaga mu kamar ƙungiyar da ka gana, Kaduna Progressive Network, ni ne shugabanta a Kaduna. Yawancin members ɗin da suke wannan ƙungiyar kaf ma'aikata ne da lauyoyi da makamantansu, ma'ana kowa yana da abin yi. Amma sai muka zauna muka duba muka ga cewa Malam Nasiru El-Rufa'i ya kawo tsare-tsare da yawa. Tsarin idan ba ka yi nazari ba, kila za ka ɗauka akan akwai ƙuntatawa ciki, amma a tsarin in kai la'akari za ga akwai hangen nesa. Wani abu ne da yake kawo da zai amfani al'umma, amma ana iya kai shekara 10 ko 15 ko 20 a amfana da shi. To ya za a yi matasan da suke ƙasa su fahimci haka? Sai muka ce to ya kamata mu zo mu zauna mu yi nazari, mu kalli mai gwamnati suke, ya za mu isar da wannan abin da gwamnati domin wanda bai fahimta ba ya gane. Ba Yawa, wayar da kai.
A wayar da kai ke.
So sai muka ƙirƙiri wato wata manhaja da program ɗin da za mu gaya matasa tsari kaza da Malam Nasiru ya kawo, kaza da kaza da kaza, ga abin da yake nufi kaza. Ku fahimci cewa jihar ce a gaban shi, ita yake so. Amma kuma idan muka ce abin da ake yi a baya a siyasance, sha yanzu magani yanzu, kamar yadda 'yan siyasa suke cewa ai politics is all about give and take, iya abin da aka tsaya kenan. To shi abin da ya la'akari, ya za a yi bayan ba shi abin da ya dora Ta ɗaure, waɗanda suka zo a baya su amfana.
Amfana da abubuwa.
To wannan shi muka sa a gaba, sai muna wayarwa da mutane kai cewa idan kuka an kawo kaza, policy kaza, ga abin da take nufi. To saboda haka da ya zamanto akwai duka abin masu abin yi ne, kaga ba mu bukatan wai support daga gwamnati ko kaza.
Ko za ku riƙe kanku.
Daga baya suka fahimci cewa ga abin da ake yi ma. To akwai kuma wata ƙungiya, ita kuma APSIAM ake ce mata. APC Youth Network and Mobilization. Ita tana da alaƙa da ita kanta wato jam'iyya ta jiha. Wanda akwai Injiniya Isa Abdu, shine zonal youth leader na APC na jiha. Ya yi ƙoƙarin Ya ga cewa to tunda ya za a yi ita kanta fati ita kanta ba za ta iya cimma burin abin da take so ba sai ta samu wato mai ake cewa support group wanda za su mara mata baya. Amma daga cikin tsare-tsaren ta an kawo abubuwa masu kyau wanda tsarin daga abin da gwamnati ta yi zuwa daga jiha zuwa ƙaramar hukuma har akwati, aka wayar da mutane kai cewa ga tsarin da za a bi domin wato kamar inda aka bi gidajen rediyo da kafafen watsa labarai, mafi yawanci za ka ga ana cewa mutane su fito CPBC shine makamin da za ka canja akalan gwamnati, musamman matasa. To mutane sun yi abin da suka yi, amma babban al'amari akwai matsala guda ɗaya da ya rage. Wannan matsalan da ya rage shine ya za a yi da matasan da suka yi ƙungiya domin su ga demokuraɗiyya ya tafi, da mata da suke da raji wajen cewa ya kamata a dama da su suma, da duk wanda kasancewa yana da mu'amala a kan siyasa ya yi ƙoƙari ne ya tabbatar da tunda an yi PVC har an kulle kuma an yi ƙididdiga, kowane jiha ta san me take da shi. To ba yin PVC ba ne damuwa. A ƙididdiga da aka yi za ka samu jihohi a ƙasan Ibo kamar kusan guda uku wanda adadin yawan abin da suka yi na PVC bai kai na Kano ba ko na Kaduna ita kaɗai. To amma mutane za su in suka kalli wannan sai su yi tunanin cewa ai mutanenmu sun fito sun yi katin zaɓe, sun yi kaza, don mun yarda. Amma babban al'amarin inda aikin yake, da aka yi katin zaɓen, ranar zaɓen za a fito a yi zaɓen?
Lallai fa.
A inda matsalan yake kenan. Abin da ya saura kenan a daɗa wayan da mutane kai. Kana iya samun akwati mutanen da suka yi rijista akwatin 400 ko sama da haka, amma in ba a yi sa'a ba ranar zaɓen sai ka samu ƙasa da 150 ne suka jefa ƙuri'a.
suka fito.
To kaga amfanin wannan bai ba. To yana daga cikin gwagwarmayan da yawancin matasa ya kamata a ko ina kake a faɗin ƙasar nan ka tabbatar akwatin da kake kai alfahari da shi. Wannan akwatin kofan gidanmu ne ko na kusa da mu, ko mu muke tsayawa mu tabbatar da an yi zaɓe a wannan wurin. To ya za ku yi ku gaya ma mutanen da suke kewaye don wannan akwatin sun fito sun yi zaɓe? Ni na yi imani akan matasan ƙasar nan Allah ya musu baiwa. Kuma baiwan nan na yarda cewa ilimi da haɗin kai, ka gane, yakan fi wani lokaci mutum shi gogagge ne. Domin komin gogewanka idan ba ka yi amfani da ilimin ko ka nemi haɗin kan, ba za ka ga amfanin shi ba. To matasa su haɗa kai su cire bambancin daga ɓangare kaza nake, daga addini kaza nake, su kalli ƙasan su ce to abin da ya fi dacewa ya za mu canja akala daga yanzu zuwa lokaci kaza. Idan ka duba tarihin ƙasan Singapore, shugaban ƙasansu Lee Kuan Yew ko?
Lee Kuan Yew.
Ai ya yi shugabanci tun daga 1959 ne, ko ba haka ba? Zuwa 90 shine prime minister. To a wannan lokaci ya fito makaranta da abokansa suka zauna, su ba su wuce 20 ba. Sai suka kalli ƙasan, suka sata a tebur, suka ce wannan ƙasan namu ne, nan aka halicce mu kuma nan za mu mutu. Ƙasashen duniya da suka ci gaba, ya aka yi suka ci gaba? Da suka duba sai suka ce to daga yanzu da muka fito makaranta zuwa shekara 20 mu bazu mu ga ya za mu yi mu canja akalan ƙasar nan ta dawo hannunmu bisa tsari mai kyau.
gaba
Haka suka yi. Saboda haka suka dinga gwagwarmaya suka har sai da ikon Allah abin ya zo hannunsu kuma suka canza har ake alfahari da su wajen ci gaba cikin ƙanƙanin lokaci. Ashe kenan mu ma a ƙasar nan idan matasa sun yarda, su shugabanni a kowane irin ɓangare, a kowane irin jam'iyya kake, mun yaba PDP matashi ta kawo, APC ma matashi ta kawo, wanda kuma in ka duba sauran jam'iyyun su ma sun kawo matasa a matsayin shugabannin matasa Na jam'iyyunsu. To a samu haɗin kai ga matasan, su wayan ma da matasa 'yan uwansa kai a kowane jam'iyya kake. Babban burin a ce ka yadda cewa ƙasar nan Najeriya na kai, kuma ka yadda kana so ta ci gaba, kuma ka yadda cewa lalle demokaradiyyar nan, manyan nan da suke kai wata ran ba su ba ne, mu ne. To amma ya za mu fuskanci tsarin nan? To idan aka zo aka zauna, to in Allah ya yarda za ka samu waɗanda su wadda ba su da ra'ayin siyasa a matasan masu shigo. Shi mun sha faɗa cewa siyasa wajibi ne a kowane addini. A addini na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da aka turo shi don sako, idan ka lura duk wanda suke kewaye da shi matasa ne, da su ya ci galaba. Annabi Isa da ya zo, disciples ake cewa ko sahabban shi, su ma duk matasa ne. Za a zauna ne a duba a ga cewa to ai matashi shi wato kwakwalwan shi a lokacin da take tafarfasa, to a lokacin ya kamata ya amfani da daman wajen aiwatar da abin da yake alheri maimakon abin da ya shafi ɓangaren shaye-shaye ko bangan siyasa da sauran makamantansu. To mutane, akwai kungiyoyi da suke masu zaman kansu, sun daɗe suna faɗa wa mutane cewa duk lokacin da shugaban siyasa ya taso ka ya ce zo shiga gaba don aiwatar da abin da bai da kyau, to ya fara kawo ɗan shi. In ya shiga ba sai ka bi shi a baya. To in ko bai kawo ba, ka gane abin bai da kyau kenan. To ya zama wajibi kenan mutane kada mu ce sai an kirawo mu ku shigo siyasar nan, mu faɗa mu ga yadda ake yi, mu kutsa mu tabbatar ya za mu ci nasara. Wancan dokar da na faɗa maka, ai bai tsaya akan in fito takara in tsaya ba matashi, ya wuce nan. Dokan ya wuce zuwa ga har appointment da gwamnati za ta yi. In ka duba kundin tsarin mulki na 2019, kamar inda aka canjin ya zo, sashi na 16 ya ce duk lokacin da za a yi political appointment ko naɗe-naɗe a gwamnatin tarayya, to mutum bai cancanta sai ya kai adadin shekarun da an yadda ya tsaya a majalisar tarayya a inda ya fito ya zaɓe kafin a bashi minista. Haka kuma a jiha, ba ka cancanta ka zama an baka kwamishina har sai ka kai shekarun nan 25 da ya cancanta ka tsaya takara a zaɓe ka. Ita za ta baka dama a iya kallo sannan a baka mukamin kwamishina. Kaga ci gaba ne.
Ƙwarai da gaske.
So tari da yawa za ka ga a gwamnatin Buhari, in ka ɗauki wato me ƙungiyar na ICPC, yawa za ka ga ai yara an ɗauko su an sa su cikin board ɗin. Su Maimuna Muhammad matasa ne, shekaru 20 da wani abu. In ka ɗauki shi kanshi shugaba na EFCC ɗin da sauransu, Abdulrashid ba, za ka ga matashi ne.
Abdulrashid
To in ka duba fanni daban-daban daban-daban, wallahi aka fara zaƙulo maka. Sai dai babban matsalar mu guda ɗaya ne. Idan yau aka ce matashi ya fito an ba shi wani mukami, a tunaninmu kaga ya zama ambassador ko jakada na matasan, wadda shi za a kalla a yi sha'awan cewa lallai an ba matasa ƙofa suna iya canja akala.
Ya zama jakadan
To mafi yawanci sai ga matasan, saboda ban san yanayin yadda suka je wurin ba da ƙuruciya da makamantansu, sai ka ga wani wurin an gaza. To su kuma manyan sai su samu wato ba ƙarfin gwiwa. To wannan ba shi ne zai hana a ci gaba da gwagwarmayan ba. Wallahi ba wai don kaga na fito jihar Kaduna, kullum na yaba ma gwamnan jihar Kaduna. Ya zo ya duba ya ce ministry 20 da wani abu, menene amfanin su? Sai dai su dogara kawai akan budget, statutory budget, a kawo a ba su. To ya za a jiha ci gaba? Ba dalili. Bari mu rage ministry ɗin nan mana, mu kirkiro agency wanda za su samu revenue su riƙe kansu. Da ya kirkiro fa, ai ba ya ɗibo irin masu shekarunsu da shekaru, duk matasa ya sa. Kuma cikin ikon Allah, in ka duba za ka ga a wannan wuraren ana samun ci gaba da yawa, wanda revenue jihar Kaduna ta ƙaru Da idan muna na huɗu ne, in ka ce Lagos, ka ce Port Harcourt, ka ce Kano, sai jihar Kaduna. To wallahi yanzu a revenue ana gogaya tsakanin Kano ne da Kaduna. Wani lokaci ma Kaduna tana haura ma Kano.
Masha Allah.
Amma ya aka yi? Ya yi amfani da dama da fikira, ya ce matasan nan idan suka goge a wannan harkan, to abin da zai biyo baya a jiha sai wanda ya gani. To kaji dalilin da ya sa kenan koyaushe mukan yaba akan abin da ya yi, wallahi ba don wani abu.
To madalla, bari mu dan je hutun rabin lokaci mu dan numfasa, idan muka dawo sai shirin ya ɗora. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji muka karanto muku labarai, muka je kuma shirin tarihi da kuma tarbiyya, inda kuma muka shiga wato tattaunawa na ƙarshe tare da shi bakon namu, wato bakon namu Alhaji Shu'aibu Adamu Alhassan, wanda ya shine shugaban wato samar da ci gaba na jihar Kaduna. Fatima, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, ranka da barkanmu da dawowa. To kafin zuwa hutun rabin lokaci, ka ɗauki tsawon lokaci kana bayyana mana irin nasarori da kuma irin gudunmawa da matasa suke bi wajen kawo ci gaba, musamman ma a siyasar Najeriya, wanda ka kawo misalan wasu matasa waɗanda suka riƙe wato kakakin majalisa tun suna da ƙasa da shekara 30 a nan Najeriya a shekarar 2015, kamar yadda ka kawo misalan jihar Zamfara da jihar Oyo da dai wasu jihohi. To idan muka duba yanzu, menene babban ƙalubalen da zai hana su matasan nan cimma wannan ƙudiri nasu da wannan buri nasu? Domin ku har mun kawo misalin shi shugaban ƙasar wato Singapore, muka kawo da yadda suka ɗauka da su abokanansa suka canza fasalin ƙasan. Mu kuma Najeriya, wani hanya za mu bi domin ganin cewar matasan nan a ci gaba da ba su damammaki domin a haka su ma za su goge?
To alhamdulillah, kaman yadda kai bayani, kusan an ce ka fahimci matsala, kusan ka magance rabinta ne.
Insha Allah.
Yadda na ga salon wannan Siyasan na 2023 ya taso, sai na gane cewa akwai wata dama da matasa za su samu a yanzu. Wato na fahimci duka 'yan takarkarin, musamman manyan jam'iyyun nan guda huɗu za a ce, da APC da PDP da Labour da NNPP misali, wanda dai su aka fi ji a ko'ina. To sai ni la'akari da musamman jam'iyyar da ni nake, APC, salon da ta ɗauka a baya, za ka lura duk abin da ya taso na zaɓe suna sa wato ainihin shugabanni na jam'iyya su yi irin tsare-tsaren da suke ganin ya dace, kuma su shige gaba wajen ya za a ci zaɓe. To wannan sai ya zamanto na fahimci ba tsarin na jam'iyyun ya canza ba ne, amma wata ƙari ne aka samu domin ya ƙara wa abin muhimmanci. Shine duk waɗannan jam'iyyu idan kai la'akari za ka ga akwai yawancin support groups da suke tare da ita jam'iyya. To duk support group ɗin da ka duba a kowane jam'iyya, to za ka ga daga shugabanninta na ƙasa zuwa jihohi zuwa ƙaramar hukuma har ƙasa, to za ka ga kusan kashi 80 zuwa 85 matasa ke jagorantar. To in ko jam'iyyu sun ba waɗannan support group ɗin dama wajen taimako da gudanar da yadda zaɓe zai kasance cikin lumana, cikin sauƙi, wajen janyo ra'ayin mutane dangane da ku zaɓi wanda ya cancanta, in ko jam'iyyu sun ba waɗannan support group ɗin dama, ya nuna cewa duk gwamnatin da aka kafa za ta waiwayi matasa ta ce lalle waɗannan su suka ba da babban gudunmawa da mahimmanci wajen yadda muka kai gaci. So wajen wannan muna ganin cewa matasa sun matsa wurin kuma gudanar da mulki za a janyo su ciki. Domin abin da muka yi la'akari da shi, shi yasa kullum muke cewa duk abin da za a yi don a samu ci gaba, to maganan bambanci na ɓangarancin da aka sa a gaba, musamman lokacin da aka ce ai jam'iyyar APC ta ɗauki musulmi da musulmi, aka yi ta maganganu. Shi a demokradiyya ba ka hana mutum ya faɗa abin da ya kiran shi, amma mafi yawancin abin da yake damun mu, ko da an ɗauko maganar addini ne, akan jingina shi ta wani sashi a bar wani sashi. In magana addini ne za ka yi don a ce domin a samu maslaha, kowa ya amfana a siyasance, to ya kamata a yi shi gaba ɗaya ne. Misali, Tinubu ya ɗauko Kashim Shettima, musulmi musulmi da sauransu. Mu da muke ƙasa da wadda ba su fahimta ba kila sai su ɗauka akan cewa ya kamata a ce ai musulmi da Kiristan ne don a yi balance. Ba shi ne dai kullum muhawaran ba? To amma abin da ya shafi yau, inda za ku haɗu kamar matsalan da ya faru na bandit da sauransu, sai su tattara ku a wuri ɗaya a matsayin captive ne. A wannan wurin da aka tattara ku, ba maganan wane musulmi ne ko wane kirista. Ana maganan ɗan adam ne da mafita. Idan ka je kasuwa wurin ciniki da siyayya, ba zai yiwu ka zo kana musulmi, kiristan ya ce ni ba zan sayan maka da abu ba
saboda kai.
Kiristan ba zai je wurin musulmi, musulmi ya ce ni ba zan sayan maka da abu ba sai musulmi dan uwana. To kaga kenan wannan wani abu ne wanda zaka samu wasu mutane don suna so su cimma burinsu suke kawo abin da ya shafi irin wannan addini, maimakon a kawo cewa na kalli wancan, in na kawo shi muka haɗu da wani za mu iya da ƙasan gaba. To matasa, gaskiyan magana, ya kamata su hankalta da wannan. Yanzu da aka je aka yi maganan Struggle ko gwagwarmaya wajen cewa an sauye-sauye wurin kundin tsarin mulki, a rage shekarun da matasa za su iya takara. Ai da aka zo akwai appointment da aka ɗauka. An ɗauki wasu Kiristoci, an ɗauki wasu Musulmai, ɓangare daban-daban daga tarayya zuwa jiha. Amma wallahi ina tabbatar maka babu wani dalilin da wani zai fito ya ce, "A'a, dan me aka ɗauki wancan? Ai Musulmi ne." Wanda suka yi gwagwarmayar neman abin, su bukatansu suna manna cewa an gudanar, an samu wannan abin hannu, kuma an ɗiba matasa an tafi tare da su.
Ƙwarai da gaske.
Ba a fara kawo cewa an me yasa aka ɗauki Kiristan ko me yasa aka ɗauki Musulmi. To wannan shine abin da kullum muke kira a kai. Siyasan ƙasar nan, mu matasa mu yi ƙoƙari mu shigo mu jingina da waɗanda suka santa suke yin ta.
Saboda a koya.
Saboda mu koya, mu canja akalan yadda al'amarin yake.
To, a gurguje, muna da minti 2 da ya rage mana, kuma minti 1 ne. Wani shawari kake bawa matasa tare da sauran al'ummar Najeriya?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa ne a baya, matashi dai yana da muhimmanci a al'umma. Idan matsala zai faru a kowane irin al'umma, ko ina ne ka fito, sarkin gari ya fahimci ko shugaban gari ya fahimci cewa akwai damuwa a wani wuri, babban abin da yake cewa zai ce, "Ina matasan nan? Ku je ku duba me yake faruwa." In sarki ko shugaban al'umma ya yadda da cewa matashi shi zai shige mishi gaba akan wani danja ne ya shigo, ya za a tsara wannan al'amarin. Ashe matashi ya kamata ya nazari akan cewa yana da muhimmanci. Su kuma shugabanni su ba da kofan da matashin zai zo ya gwada fikira da basiran da Allah ya bashi don a sami ci gaba. Wannan shine babban bukatanmu da kuma burinmu akan duk abin da za a yi. Me ake cewa, a calibrating ne, wato a zo kusa da kusa. Matashi ya jingina don ya koya, babba ya ba matashi ƙofa don shi ma ya gwada basiran shi, saboda in ba shi yau, gobe matashi tsira tare.
A gudu tare da a tsira tare.
Wannan shi ne kawai.
To me?
Madalla, muna godiya da wannan tattaunawa.
Na to gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin, mu haɗa namu ya namu mu ƙara gaba. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, a nan muke kawo ga ƙarshen shirin namu. Ni da Fatima ina za mu yi bankwana da ku sai kuma ranar Litinin idan mai kowa mai komi ya kai mu, inda abokan aikin mu Fatima, wato Fa'iza, tare da Umar Gombe za su karɓi aiki. Gobe masu za su ci gaba da jan ragamar shirye-shiryen. Sai ranar Monday idan a mai kowa mai komi ya kai mu, za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin shi bakon namu, wato Alhaji Shu'aibu Adamu Alhassan, wanda yake shine shugaban samar da wato ci gaba na jihar Kaduna, wanda kuma kun ji irin bayanan da ya yi. Toron kai muna godiya sosai. Ina mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Allah ya taimake mu.